أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddara mana irin wannan zama mai tarin albarka. Allah Ubangiji ya ba mu nasara kuma ya mana jagora. Ba don kada malamai na su yi mun faɗa ko tsawa ba, da na nemi sahalewar chairman na wannan occasion ɗin in je in zauna, saboda duk abin da nake tunanin zan faɗi, masu ilimi wanda muke ta ɗaukan dama darasi a ƙarƙashinsu sun gama faɗi. Amma idan za a bani wannan dama, zan iya zuwa in zauna. To shi kenan, zan yi iya gwargwadon iko na bi wato sahun malamai waɗanda suka gabata wanda suka yi magana. Kuma zan yi amfani da wannan dama in ce zan yi wa kaina babban kuskure idan na yadda da abin da Injiniya Bashir ya faɗi na farko na cewa shi ne ƙanƙani a cikin jerin waɗanda za su yi magana. In kuma na yadda da haka, to ni ce jaririya a cikin waɗanda za su yi wannan magana. Na tabbatar cikin ikon Allah sun fi ni shekaru, sun fi ni wayewa, sun fi ni kuma ɗaukan ilimi daga, kamar yadda Dr. Bala ya ce, daga hagu zuwa dama, dama zuwa hagu, watakila sama zuwa ƙasa, ƙasa zuwa sama, duk sun riga sun same shi. Har yanzu ni ɗaliba ce wanda nake ɗaukan darasi ƙarƙashin su Dr. Bala. To, kamar yadda ya gabata, Injiniya Bashir ya yi maganganu masu yawa ta wato ɓangare daban-daban akan shi gundarin abin da aka ce mu yi magana a kai. Kuma Dr. Bala ya ƙara bayanin cewa an ba mu wa'yansu abubuwa, wato sub ko a ce ɓangare da aka ce mu nazari a kai. Ya ce an bani jela, amma ni gaskiya kan aka bani, saboda an ce ne magana akan doka, oda da doka. To kuma kowa ya san cewa duk lokacin da aka yi magana ta oda, magana ce ta hankali. Kuma hankali wani abu ne wanda ya kamata musulmi ya zamanto ya fi kowa amfani da shi, saboda addinin Musulunci addini ne wanda yake tattare da hikima ta komai da komai ta tsarin rayuwa. Yau mun wayi gari a wata duniya, kamar yadda taken wannan, ko in ce maudu'in wannan zama da ake yi na cewa wai menene tasirin intanet ko kuma su social media a sabuwar duniya. Sai na tambayi kaina, wacce ce sabuwar duniya? Wadda nake ciki na saba da ita, ko kuma akwai wata wadda irin kamar yadda Dr. Bashir, Injiniya Bashir ya magana, ko kuma wata ce wadda ake ƙirƙira ta wadda har yanzu ba mu zo ga kanta ba, ko kuma kawai wani ɗan abu aka ɗan zubo mana a gwada a gani in zai yiwu ko kuma ba zai yiwu ba? Kuma wannan duniyar, idan a duniyar mu take, menene wato a gwari-gwari siffofinta? Ko kuma wannan duniyar, shin suwaye suka kafa ta? Kuma wa suka yadda su shiga cikin wannan duniyar? Kuma nawa ce kamun ka shiga cikin wannan duniyar? Nawa kake biya kamun ka shiga wannan duniyar? Wayannan tambayoyi na yi wa kaina ne saboda a tsarin irin aikin da nake yi akwai abin da muke kira analytical thinking. Analytical thinking wato kamar shi ma a gwari-gwarin Bature yakan ce "read in between the lines". Ka karanta, wato za ka gani a littafinka an yi layuka, to rubutu ne a kowane layi. To tsakanin layi da ya layi ba komai, amma an ce ka karanta. To ni a nawa tunanin abin da musulmi ba sa yi kenan yawancinmu, shi ya sa muka samu kanmu an yi sabuwar duniya ba mu muka kafa ta ba. Saboda ne Dama tintini idan kuka hango kamar bayanan Dr. Bashir, Injiniya Bashir ya yi, somu-somun abubuwan za ku gani ɓangare daban-daban ne. Na farko, siyasa ta duniya. Menene matsayinmu a cikin siyasar duniya? In na ce matsayinmu, ni gaskiya na dawo da kaina gida Najeriya, kuma ina kallon banda abin da wance ruwan da ya doke ka shine ruwa, ko kuma ina gani it's a different abu na, ko in ce wato dai kai abin da yake damun ka shi kake hanga, saboda maganganun suna da yawa. Irin wannan topic ɗin da aka bamu, topic ne wanda ya kamata a ɗiban masa kwana kamar 10, kowace rana a ɗauki abu ɗaya a yi magana a kai don mutane su gane. A wannan sabuwar duniya da ba mu muka kafa ta ba, kuma ta zama mana dole. Abin da ya sa na ce ta zama mana dole shine an yi ta shekaru masu yawa kamun a zartar da ita. Kuma a lokacin da ake tunanin kafa ta, mutane ne suka yi ta masu ilimi, suka yi duk irin tunanin da za su yi. Na farko, menene za su cimma burinsu akan wannan duniya? Wato duk abin da Bature zai yi ko Yahudi da Nasara, ku buɗe kunne ku ji, sai ya yi defining clearly goal ɗinsa. Me yake son ya cimma wannan manufa? Me manufarsa? To ina tabbatar muku ba a globalization ba, ba a coming to a conclusion ba, ba a zo wato ɗaukan mataki ba, sai da suka tabbatar sun san me suke son su yi, yaya za su yi, ta wace hanya za su bi, suwa za su jawo ciki, waye mai tasiri a cikinta, wa za a halaka a cikinta, wa kuma za a wato amfani da a cimma wannan burin. Na farko dai, mu a matsayinmu, sai na yi wata tambaya ita ma. To farkon tambayar da na yi shine, suwaye suka kafa ta? Idan za mu yi wa kanmu adalci, mun san ba mu muka kafa ta ba. Wace rawa muka taka a lokacin da ake kafa wannan duniya? Da Allah za a iya bani amsa? In za mu yi wa kanmu adalci, na gama shan wahala ta, na kafa abin da na kafa, sai kawai ki zo ko ka zo ka ce ai raba daidai da kai. Ai ka san za a maka kallon, in an maka kara sai a ce baka yi tunani ba, in ba a yi maka kara ba sai a ce kai mahaukaci ne. So abin da muka samu kanmu kenan yanzu a matsayinmu na al'umma ta Afirka, ta 'yan Najeriya, ta arewacin Najeriya. Yau mun wayi gari ba mu kafa wannan abun ba, ba mu tsaya tsayin daka a lokacin da ake kafa dokokin nan ba a cikin ƙasarmu. Mun ce ga abin da muka yarda da shi saboda ya yi tsari da mu, ko kuma abu ga abin da ba mu yarda da shi ba saboda bai yi daidai da mu ba. Hatta kai ga a yanzu 'ya'yanmu ne suke ƙalubalantar mu, malamai suna ba su haƙuri. Saboda ne? Saboda liberal democracy da Injiniya Bashir ya magana, wanda ba a yin shi a ko'ina. Ni ɗalibar siyasa ce har yanzu, kuma ɗaliba ce ta siyasa sama da shekara 20. Ban taɓa yadda da demokaradiyya cewa alkhairi ce a kanmu ba ko wani musulmi irin wadda suka kafa, babu ita. Kuma a cikin bincike na da karatuna, na yarda cewa ana assasa ta ne saboda a dankwafe mu. Ana amfani da ita a sami irin abin da aka samu a yanzu a ƙasarmu, wanda babu na sama babu na ƙasa. Kowa sai ya shiga midiya ya zagi wanda ya ga dama ya kwana lafiya, saboda shi yana ƙarƙashin inuwar wata jam'iyya.
Saboda mai demokaradiyya ake yi. Abu na tuna akwai lokacin da ba zan ja sunan gidan rediyo ba da suka fara sojojin baka. Sojojin baka ake kiransu ko? Na sami managing director. Na ce wallahi ban yarda da wannan ba. Saboda waɗannan mutanen da suke shiga media suke magana, abinda na ɗauka shine na ɗaya ba su da ilimi. Na biyu, ana amfani da su saboda yawancin waɗanda suke karewa 'ya'yansu ma za su iya shiga su kare su, amma ba su kare su ba. Sai a ba su kuɗi su shiga su zagi mutane, su lalata mutane a sunan ana siyasa. Kada bakinsa sai ya ce min ya yi wannan tunanin, amma wani professor ne ya ba shi shawara ta cewa waɗannan za su yi amfani saboda za su gyara setin 'yan siyasa. Mutumin da ba shi da ilimin addini, ba shi da na boko, ba shi da zamantakewar rayuwa. Wataƙila in ya yi nisa ya je Gwale, in ya fita Kano ya je Lagos. Shi ne zai seta 'yan siyasa waɗanda su ma manufarsu ba ta tausayi ba ce ba, ba ta gina al'umma ba ce ba, ba kuma ta kawo ci gaban al'umma ba ce ba. Na yi ƙoƙari na ja, sai ce a'a, su suna gani wannan zai yi tasiri akan al'umma. To a gaskiya ya yi tasiri, amma ba irin tasirin da mu muke so ba, saboda ya gurɓata mana tarbiyya kuma ya tashi daga layin tsarin addinin Musulunci. Siyasa ba hauka ba ce ba. To in dawo kan maganar da aka yi akan dai social media. Kwanan nan mun ga abin da ya faru a Kano. Aka ringa sa'insa akan wani abu wanda bai kamata a ce a Kano ma za a yi shi ba. Na farko, a wannan zamani ne a sabuwar duniya muke ganin yadda ake jayayya da malamai, ake wulaƙanta su, ba su da tasiri. To ita ce wannan mu sabuwar duniyar tamu. Kuma a wannan sabuwar duniyar tamu shine yarinya wadda bata sami isasshen tarbiyya ba ta zo cikin fagen duniya ta wulaƙanta masu martaba mu a wajenmu masu girma. To inda demokaradiyya ake, an masu hankalin sun fi yawa, tunda an ce nan ba ce har me yasa za a saurari wannan? Ni sai na ga kamar an ba da cheap publicity. Ai a sabuwar duniya karan bana shi ke maganin zoman bana. Saboda ne saboda duniya ce ta wanda ba a tsoro. Me yasa mu ba za mu koyi rashin tsoron ba, mu yi amfani da wannan damar mu assasa rayuwarmu, mu kyautata rayuwarmu, mu bijirewa wanda yake nema ya bijire mana, mu kafa daula wadda ta daidai da mu da tarbiyyarmu? Sai mu zauna mun zama consumers, sai a shiga ɗaki, sai a yi mana abin da aka ga dama, sai a kawo mana, mu ne za mu fita mu ɗauka mu ci mu yadda. Wai sai ga ana ba da me yasa za a yi haka. Ina Abuja na ce a sha, wallahi da ina wancan kujerar ta mulki da sun ga yadda za a ɗaure mutum. Saboda ne saboda wato akwai abin da muke kira double standard. Double standard simply means kai abin da ka ga dama a lokacin da ka ga dama ya yi daidai da kai, amma ni akwai abin da nake so, idan bai daidai da abin da kake so ba sai a ce haramun ne, saboda ba demokaradiyya ba ce ko kuma ba tsari ba ce wanda ta daidai da constitution din Najeriya. Wai su suwaye suke kafa constitution din Najeriya ne? Na ga dokar Allah ma an karya ta. Kuma constitution din Najeriya nan muna da sanatoci, muna da membobi. In dawo kan siyasar da na karanta, me amfaninsu? Amfaninsu shine su wakilce mu. Kuma wakilcinmu, wakilcin Hawa ba wakilcin Ngozi ba ne ba.
Amma za ku gani cewa ana bujiro irin waɗannan maganganun sai su kut, su shiru. To ai doka da aka ce su je su kafa, doka ce mu a nan arewacin Najeriya wadda ta yi tsari da addininmu da kuma al'adunmu. Kuma wanda ba zai mana wannan ba, ina gani za mu iya aika masa da takardar dawowa ya dawo gida. Wannan shine dama da muke da na social media, amma mun zama matsorata. Mun zama matsorata. Faɗin gaskiya wajibi ne a kanmu, saboda wallahi in ba mu faɗi ba, 'ya'yan da muka haifa ba za su sha ba idan mu mun sha. Idan mu mun sha. Maganar gaskiya, muna da hatsari na cikin gida, muna da na waje. Hatsarin cikin gida shine waɗannan bayanan da na yi, muna kuma da na waje. Shi wanda ya zauna shekara da shekaru ya yi amfani da ƙwaƙwalwarsa da lafiyarsa da dukiyarsa, a wani lokaci har ya kai kansa ga halaka don ya kafa wannan sabuwar duniya, kana tsammani duk wayanka zai baka? Kana gyara ne, kana tufka yana warwarewa. Saboda haka duka muke da ƙasa da sama. Cikin gida ba mu san kanmu ba, saboda shugabancin ba shugabanci ba ne wanda yake purposeful, wanda Bature yake cewa it is intentional. Wato shi shugabanci wanda yake an riga an shirya shi, to a komai kake yi akan doron shi kake yi. Me objective ɗinka? Clearly ni gwamna ne, ga abin da nake so na achieving. Duk wani wanda ya kamo abin da zan karanta don ya impressing ɗina na ɗora a kai, in ba ya tafi, bai tafi da tsarin abin da aka shirya ba, ko da yana da kyau, ba za ka yi, sai ka ajiye shi wucin gadi saboda distraction. To amma yanzu muna da shugabanci wanda in ka duba za ka ga clearly babu wani takarda da aka ajiye wanda aka fitar da tsari, ko da na tenuwar farko ce na shekara 4. Wa'annan ƙasashen duniya da suka kafa wannan sabuwar duniya suna da takardu wanda suka tsara rayuwarsu na shekara 1000 ma, in Allah zai ba mu a cikin duniyarsa. Amma mu ta 'yan shekara 10 zuwa 15, idan ka duba aka baka takardar ka kalla, ka san cewa waɗanda suka cancanci su zauna su yi rubutun su ma ba su aka ba ba, an yi amfani da siyasa don su yi. To yaya za a yi musulmi ya ci gaba ana trial and error? Trial and error ne ga baki ɗaya rayuwar mu akan ƴar ake yin ta. Ni na yi aiki da wa'annan turawan, na ɗan yi leƙen abin da na gani, wani abin ba zai yi a ringa faɗin shi a cikin irin wannan tarurruka ba. Amma abin da na sani shine ɗaya, ba ban gishiri ka bani manda ake yi ba. Za a baka ɗaya a ɗebi biliyan, abin da ake yi kenan. Kuma muna da shugabancin wanda ni na gani zahiri, sai su zo ba ma son karatu. Za su yi maka rubutu shafi 100, a kawo wa gwamna ya yi minutes, dama shi ba zai karanta ba. Ya yi minutes zuwa kwamishina, kwamishina ya ce wannan ai duk turanci ne. Kuma a ba su dama su abin da suka ga dama. To the extent lalacewar mu ya kai za su ba mu kwamfuta mu karɓa. Fa su suka yi wannan na'urar, duk abin da suka saka a cikin leƙen ƙasa ne, leƙen asirin ku ne. Wannan ita ce sabuwar duniya da muke ciki. An tambaye ni ina mafita. Kamar da yadda na yi magana, doka ba a hannunmu take ba, a hannun masu tsara dokokin ƙasa take. Wala Allah idan an iya zama da su bayan irin wannan tarurrukan, a nuna musu, a nusar da su, wa'yansu suna da kyakkyawan niyya amma ba su san yadda za su yi ba. Wa'yansu kuma dama in sun je gurin sukan manta da abubuwa da yawa.
Kuma kamar yadda na yi bayani, har da ni a ciki, muna lacking analytical thinking, kuma muna da intellectual laziness. Da yawan mu ba ma son karatu. Ita ko wannan sabuwar duniya ta ilimi ce. In ba ka da ilimi, sai a yi ba kai. Magana ce ta fasaha da kimiyya. Magana ce ta lokacin da aka aiko min da takardar gayyata na zo wannan taro, har zuwa yau ban zo gurin nan ba. Social media dai aka yi amfani da na'ura dai aka yi amfani da aka aiko min. Ni ma irin ɗan binciken da zan yi a ciki dai na yi, ba inda na je. Wallahi wannan shine reality. Kuma ka ce ka guje shi ma ba zai yi ba, in dai kana da hankali. To amma mafita shine, ai in ka farga ka warke. In ka farga ka warke. Muna da mutane masu ɗimbin ilimi a cikinmu, masu kuma kaifin tunani. Saboda shi mulki da tsare-tsare irin wannan yana buƙatar kaifin tunani. Ba wai a zo a ci siyasa ba ne kawai a baka ɓangare a ce ka riƙe. Wallahi ba shi ba ne ba. Ka yi wa kanka gaskiya na farko ma, tsakaninka da Allah za ka iya? A matsayinmu na musulmi dole mu yi wa kanmu wannan tunanin, kuma dole mu tuna wa junanmu. Idan ka fito siyasa ka ce kana son ka zama gwamna, to ka tabbatar kana da ilimi na zama gwamna, kana da rashin tsoro na zama gwamna, kana da hangen nesa na zama gwamna. Kuma dole wani lokacin ka zama cinnaka baka san na gida ba. Babu zancen 'yan siyasa, mataimakan ka ƙwararru ne kawai wanda suka iya aiki, saboda mu nema wa kanmu mafita. To, na ga masu lokaci suna ta ƙoƙarin su jawo hankali na. To dama kamar yadda na yi magana a baya. 'Yan jaririya ce, a ƙara mun minti 2. Mafita. Mafita. Mu yi wa kanmu gaskiya. Menene babban matsalar ta al'ummarmu? Mu yi wa kanmu tunani da kanmu. A yau dai duk wani indices na ci gaba ko ci baya yana nuna mu ne masu ci baya. Talauci, arewa. Rashin ilimi, arewa. Rashin tsaro, arewa. Tsoro, arewa. Yunwa, arewa. Rashin makaranta, rashin asibiti, arewa. To da muna da masarauta, yanzu sarakan namu ma jifansa ake da pure water. Ba mu da komai. Da da ɗan dama-dama malamanmu suna iya yunƙuri su yi magana. Idan kana bin alaramma ka bi shi, ka ce baka yadda ba. Yanzu wannan kwarjinin shi ma ana nema a ƙwace musu. Saboda me? Saboda muna da social media influencers. Har ƙasa kamar jiha kamar Kano wai ta yadda social media influencer ɗinta wai ɗan wasan Hausa. Ku yi haƙuri 'yan wasan Hausa. Allah ya shirye mu gabaki ɗaya. Amma gaskiya ba mu yadda ba. Social media influencers ɗinmu ya kamata su zamanto masu yi mana jagora, masu faɗi, su yi representing ɗinmu, wanda idan an gansu an san ga musulmi ko ga musulma 'yar arewa. Saboda idan aka ce ɗan adam ba shi da identity, akwai matsala. Kuma waɗannan mutanen sun riga sun samu abin da dama ake cewa influence in globalization, za a yi melting a zama ɗaya. To yaya za a yi melting a zama ɗaya ina sa mayafi kuma ke kina tafiya da skirt? Ai ba zai yi ba. Kuma ke da kike kiran kanki social media influencer, kin ajiye wannan mayafin, kin shiga kin zama ɗaya, kuna zumunci. To ba mu ce kar ku yi zumuncin ku ba, Amma ba za ki zamanto mana ke ce abin da za a kalla a ce ke ce fuska arewa ba, ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Saboda haka ni ina gani faɗa wa kanmu gaskiya, kuma mu jajirce, mu zama marasa tsoro. In muka zama marasa tsoro kuma mu zamanto cikin hikima, muna jan hankalin shugabanninmu don su gane daidai. Kuma zan yi amfani da wannan dama in ce don Allah a daina tsine musu, don wallahi muna cin wahala, watakila tsinuwar ce ta bi su. A ringa yi musu addu'a, ga wata nan mai albarka. Ubangiji Allah ya riƙa da hannunsu. Allah ya nuna musu gaskiya su gane gaskiya ce. Allah ya raba su da kwaɗayin duniya da suke da wanda suke can suna ta wawa su. Allah ya sa su ji tausayinmu da na ƙasa da mu. Su hankalinsu ya dawo gida, su yi nazari, su ga menene mafita. Amma zama irin wannan shi kaɗai ba zai yi ya zama to ba za a samu duka abin da ake cimma buri na neman mafita, sai dai ya fi a ce ba a yi ba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.